Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga yanda ake withdraw a cikin mParrot, wato wannan platform ɗin nan da muka yi muku bidiyo yanda ake depositing da kuma yanda ake trading. To ga bidiyo na yanda ake yin withdraw. So kamar yadda kuka sani, da ka shigo daman za su kawo ma announcement idan suna da update. So ga shi nan, bayan mutum ya gama karanta update ɗin, so bari mu cancel ɗinsa. So ga shi nan muna home, yanzu za mu tafi wajen asset. So ga shi nan gurin mutum zai taɓa inda asset ɗinmu yake, ga shi nan na taɓa shi. So ga asset ɗinmu ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ina da 259.10 USDT. So ga ta nan, so zan taɓa nan wajen withdraw, sai mu shiga mu withdraw ɗinta yanzun nan insha Allahu. So ga shi nan na taɓa wajen withdraw ɗin, so ga shi nan ya buɗe mana. So bari mu tabbatar cewar yana kan USDT TRC20. Yawwa, ga shi nan. So daman na kwafi wallet address ɗina, ga shi nan na yi pasting. Sai wajen amount, ga shi nan zan sa amount ɗin abin da nake da shi. So na sa OK. So kun ga da na sa amount ɗin gaba ɗaya ba zai fita ba. So wannan 3.6 ɗin da suke bayarwa dole sai mutum ya rage ta. To yanzu zan bar wannan 3.6 ɗin nan, so bari na rage na ga nawa kenan zai kamata na sa. So bari na sa 256. Kun ga na rage wajen dala 4 kenan. So yawwa, ga shi nan 256 za ta fita. So yanzu ga shi nan, bari na taɓa submit, ga shi nan ya tafi successful. So yanzu mun riga mun tura withdraw kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu duba, mu dawo wajen asset ɗinmu mu gani. Sai mu ga idan withdraw ɗin ya tafi. So ga shi nan na dawo wajen asset. Yawwa, in kuka kula za ku ga daga hannun haguna ga amount ɗina nan da nake da shi, daga tsakiya kuma za ku ga abin da na rage, sai kuma can za ku ga gashi nan a pending ƙasan withdraw ɗin nan, ga 256 nan a pending. So bari mu shiga wajen deposit and withdraw order sai mu ga record. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So kun ga har ma ya riga ya rubuta mana completed, da yake ban shiga da wuri ba. So kuɗin mu ma ya riga ya sauka. So dan har na riga na gani a cikin message da Binance suka turo min. So yanzu bari mu shiga cikin message ɗin ku gani. So bari na shiga ku gan shi. So kun ga ga message ɗin da Binance suka turo min: "Your deposit of 243.2 USDT is now available in your Binance account." So kun ga wannan 256 ɗin ce da na turo. So gaskiya suna charges da yawa. Kun ga daman 5% suke ɗauka na charges. To gashi nan sun ɗau 5% wajen dala 13 kenan. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So withdraw ɗinmu ya riga ya sauka successful kuma baya daɗewa. Gashi nan gaba ɗaya da withdraw ɗin da na tura da message ɗin da ya shigo cikin Binance ɗina gaba ɗaya bai fi minti 5 ba. To haka ake yin wato withdraw a cikin mParrot. Mun gode.